Su koma ɗariƙan Tijjaniya dalilin maganan da Maulana Shehu Ɗahiru Bauchi ya yi lokacin siyasa. Kafin nan, gabanin siyasa da sati 1 zuwa 2, a Malam Junaid da Abul Fatahi da Sayyidi Nasir da Malam Imam da sauran malamai suka yi wani taro, suka fitar da, suka yi fitar ga ra'ayinsu ga wanda za su zaɓa a ɗan takara na shugabancin ƙasa. Kashe su a iya tunaninsu da nazarinsu, wadda su hankalinsu ya fi kamawa shine Tinubu, amma ba su tilasta ka, ba su ɗaura ka dole sai idan ka zaɓe su. In ko ka ga Atiku ya fi ma, zaɓi Atiku. In Kwankwaso ya fi ma, zaɓi Kwankwaso. In Peter Obi ya fi ma, zaɓi Peter Obi. Amma su ra'ayinsu shine su da su yi Tinubu. Wannan magana ne dinga yawo a social media, ana ganin kaman ana cewa a Tinubu ya ba su kuɗi ne suna tallar Tinubu kaza kaza. Kwatsam zaɓe saura sati 1 ko kwana 3, kawai sai ga Ɗahiru Bauchi ya fito ya ce shi jam'iyyar APC, wato Bola Ahmed Tinubu, ya ce shi idan har aka zaɓe shi zai ɗaura daga inda mai gidansa Buhari yake. Sai Ɗahiru Bauchi ce to ai yanzu ba daɗi ake ji ba, idan ko ya ɗaura daga inda yake ba za a ji daɗi ba, don haka to a canja fati. Ka fito sha Ɗahiru Bauchi kaza kaza, a sai so hankalin shi bai bata ba, ya san me yake yi, mu ba kam karanci mun koma ɗariƙar Tijjaniya, suna da adalci, saboda a masu Abul Fatahi raddi, saboda a ba su kunya ga abun da suka zo suna yi, amma ga abun da malamin su ko shehin su ko baban su kuma ya zo ya rusa da'awar su. Ɗahiru Bauchi ce duk mai son sa, duk mai jin maganarsa, duk kuma bai bi ra'ayinsa da aƙidansa ya zaɓi, amma bai fidda wani ba, ya ce a canja fati. Suka sha aka dinga ta yawo da abun nan a TikTok ne, social media ne, Instagram ne, menene menene. To duk wannan kan dai ba damuwa. Ni abin da nake so in tunatar da ku shine alkawari da kuka ma Allah, ku cika wannan alkawari. Duk wanda ya ɗauka ma Allah alkawari ya cika alkawarin nan. Duk wanda ya ce shi dai koma, kun ce idan har Tinubu, idan har inda haka ne ko da ku koma ɗariƙar Tijjani, saboda ga abun da Ɗahiru Bauchi fito ya ce, to don haka ku cika alkawari, ku koma ku je ku karɓi ɗariƙar Tijjaniya, ku dawo cikin mu, mu dinga zikirin Juma'a da ku, mu dinga zikirin Juma'a, mu dinga wazifa na lazimi tare da ku duka. Duk wani mu'amala na addini mu dinga yi da ku, ku cika alkawari da kuka ɗauka. Inna wa'adallahi haqqun. Allah ma da kansa in ya ɗauka alkawari ya cikawa, bare kai ɗan adam ka ɗauka ma Allah alkawari baka cika ba. Wallahi akwai matsala. Duk wanda ya tangi ya ɗauki alkawari to ya cika alkawari ne ɗauka. Don haka ku zo ku je ku karɓi ɗariƙar Tijjaniya, ba abun kunya ba ne. Ba abun kunya ba ne, ko ba izgilanci ba ne. Wannan ba abun izgilanci ba ne. Ku koma ku je ku karɓi ɗariƙar Tijjaniya. Shi ne kawai abun da mu muke so mu ga ɗan Izala sun tashi sun koma sun je sun karɓi ɗariƙar Tijjaniya, waɗanda suka yi alkawari a social media. Ga abun da waɗanda suka faɗa, ga abun da wannan zai faɗa, kuka ce za ku koma. To don haka ku koma kawai, ku tashi ku koma, ku je ku karɓi ɗariƙar Tijjaniya. A kusan ita alkawari ta shafi amana. Tunda aka gindaya ta ga sama da kasa da duwatsu ba su ɗauka ba, amma mu ƴan adam mun ɗauka. Alkawari amana ne. Duk wanda ya ɗauki alkawari dole ya cika. In baka cika ba akwai matsala. Inna aradna al-amana ala samawati wal ardi wal jibalu. Allah ya ɗaura, ya gindaya amana ga sama da ƙasa da duwatsu ba su ɗauka ba, amma mu ɗan adam mun ɗauka. Saboda mu rafkanannu ne, gafalallu ne game da sanin zatin Allah da girmansa da izzarsa da buyawansa. Don haka idan kana kanka alkawari ni idan kaza ya faru kaza zan yi kaza, to wajibi ne ka cika. Ba a bakance, Annabi ya hana annazar, bakance ba ta da kyau. Ba batun maganar cewa idan Atiku ya ci, to ko Atikun ya ci ko Atikun bai ci ba, wajibi ne ka cika alkawarin da ka ɗauka wa Allah. Wannan duk malamin duniya sun yarda da wannan. Duk wani malamin duniya ya ce in har ka ɗauka ma Allah alkawari, yanzu ko Atiku ya ci ko Atiku bai ci ba, wajibi ne ku cika alkawari. Ba batun maganar cewa ku cika ba, wajibi ne ku cika alkawari. Yan TikTok, Wahabiya, Izaliya, masu talla, masu yawo, masu nuna gazawan su malamanmu, to alkawari ya hau kanku, ku tashi ku cika alkawari, ku samu rahaman Ubangiji. In ko kuka ki cika, wallahi duk yawan aikin ku wannan sai ya kona ku. Wannan ne shine tunatar wanda dan muku nasiha. Wallahi duk wanda ya ɗauki alkawari ya ce shi da ɗaya rubuci ya ce a canza fatin APC a koma ko PDP ko a yawan da ya ci, kuka ce kun yadda, to wallahi da ku koma ɗarika, to wallahi ku koma. Kin ko ba ku koma ba, wallahi very dangerous, very problem. Ba a bakance shi. Yauwa, don haka da mu samu karuwa daga cikin Wahabiya kwanan nan. Duk wanda ya alkawari Allah ya shigo, ku zo fa, ƙofa a buɗe, kar a rufe. In an rufe aiki ya same ku. Ku shigo, ku shigo, ku shigo, ku shigo, ku shigo. Wallahi wanda shi ne abin da zan faɗa mana ko don tunatar da wa'inda suka faɗi wannan maganan a baya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.